Ya kassara rayukan yara da dama, ya sa iyaye zubar hawaye da dama, ya gurɓata rayuwar al'umma da dama. Shin kun taɓa tunanin cewar abu guda ɗaya zai iya illata jiki, zuciya da kuma rayuwar mutum gaba ɗaya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci? Wannan abu shine fyaɗe. Fyaɗe na daga cikin manyan matsalolin zamantakewa da ke addabar al'umma a duniya. Abu ne da ake aikatawa kowane jinsi, wala mace, wala namiji. Fyaɗe ba wai kawai cin zarafin jiki ba ne ba, har ila yau tauye haƙƙin ɗan adam ne da kuma take mutuncinsa. A mafi yawan lokuta yana faruwa ne idan an tilasta wa mutum yin jima'i ta hanyar amfani da ƙarfi, barazana, yaudara ko kuma amfani da yanayin da ba zai iya kare kansa ba. Fyaɗe na iya faruwa ne ta hanyoyi daban-daban waɗanda suka haɗar da akwai fyaɗe ta hanyar amfani da ƙarfi, ta hanyar barazana ko kuma fyaɗe ga yara ƙanana da kuma waɗanda ake aikatawa ta hanyar amfani da kayan maye. Daga cikin abubuwan da ke haifar da wannan matsala ta aikata fyaɗe akwai rashin tarbiyya, shan kayan maye, rashin tsoron hukunci, lalacewar zamantakewa da kuma tasirin rayuwa a muhalli mara kyau. Illolin fyaɗe suna da yawa, daga cikinsu akwai tashin hankali da damuwa, raunukan jiki da kuma al'aurar waɗanda aka yi wa fyaɗen, kamuwa da cututtuka masu yaɗuwa ta hanyar jima'i, ɗaukar cikin da ba a so da kuma matsalolin ƙwaƙwalwa waɗanda kan daɗe suna addabar waɗanda aka zalunta. Haka kuma yana shafar iyalai da al'umma baki ɗaya. Domin daƙile fyaɗe, al'umma na buƙatar kyakkyawar tarbiyya, wayar da kai, ilimantarwa, tsaurara doka da hukunci ga masu aikata laifin, tare da haɗin kan iyaye, makarantu da kuma hukumomi. Fyaɗe ba laifi ne da ya shafi mutum guda ɗaya kawai ba, matsala ce da ta shafi al'umma gaba ɗaya. Don haka, kare mutunci, mutunta yarda da kuma tsayawa kan adalci nauyi ne da ya rataya a kan wuyan kowa. Mu yaƙi fyaɗe, mu kare yara daga faruwarsa, mu kare al'umma. Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, ku ziyarci shafinmu a www.bakandamiya.com ko kuma ku sauke apps namu a Play Store. Kana kuna iya bibiyar Bakandamiya Encyclopedia a shafukan sada zumunta na Facebook, Instagram, X, TikTok, YouTube, WhatsApp channel da kuma Pinterest.
Bakandamiya.